Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwanku ne wanda ke neman mafita ga al'ummar duniya, musamman majinyata waɗanda suka shiga cikin hali na ƙaƙa na kayi. Wannan ku hali ba wani abu bane saboda kiraye-kiraye da bugo mun waya da ake ta yi dangane da abin da ya shafi genotype. Na saki faifan bidiyo a wasu lokuta da suka tafi. To Allah ya sa dai an samu albarka da addu'ar al'umma. Kuma a cikin wannan na ga ya kamata a ce na zo musamman da ɗan maimaita wannan videos ɗin da na yi masu yawa, musamman akan ciwon sikila. To ciwon sikila, malaman kimiyya na asali shekaru da suka gabata sun yi ƙoƙarinsu na binciko menene sikila. Sikila shine annoba ta cikin ɓargo, bone marrow. Bone marrow deficiency na bone marrow. Deficiency of the bone marrow shine sickle cell. To in aka ce matsalar annoba ta cikin jini, wato ba wani abu bane, shine gazawar aikin ɓargo. Gazawar aikin ɓargo a sanadin tsintar kai da halin wato anemia cells, anemia cells and sickle cells. Sickle cells shine ciwon sikila, anemia kuma ƙonewar jini. Duk wanda kaga jininsa na ƙonewa, don za ka ga mai sikilar da shi jinin gurɓata ya bai ƙonewa. Akwai kuma wanda za ka ga jinin ya gurɓata kuma yana ƙonewa. To an shiga al'animiyatil minjiliya. Wannan ku yayi daidai da 'yan wannan zamani, likitocin zamani masu bincike sun ɗora akan binciken asali na farko, har an tabbatar da jini na iya, ɗan adam na iya tsintar kansa a genotype bayan an yi masa bincike test na genotype, a samu AA ko a samu AS ko a samu SS ko a samu SC ko a samu CC. AA, AS, SS, SC and CC. SC and CC ba a fiye samun waɗannan cututtukan a Afirka ba sai ƙasashen Turai. To abin da ya sa na zo wannan saboda maganar da na faɗa akan wato gudunmawa akan sikila. In kun duba za ku ga wasu product al'umma suna ta tambayar mu, ka ce a nemi kaza, ka ce a haɗa kaza, ka ce a yi kaza, to kai ba ka da haɗaɗɗen maganin sikila ko eh ko babu? Na ce akwai, amma kafin na je wannan wato ganyen katsari ne, ganyen katsari busasshe wanda aka gyara shi, gashi nan da green color ɗinsa, korensa. Shi wannan ganye na katsari yadda aka sarrafa shi, aka gyara shi, aka fece shi, wato magani ne wanda ke tsaida annobar jini mafi yawa, banda ƙonewar jini har da gurɓatar jini tare da ainihin wani ciwo da ake kiransa alkisahi. In aka ce alkisahi, wato tsotsewar ƙashi kwatankwacin ciwon sikila shine alkisahi, wanda bature ya kira shi da ricket and rachitis. Ricket shine wato cutar, rachitis ita ce ƙwayar cutar, ita ma tana shanye wato sinadaran da ƙashi yake rayuwa da shi tare da ɓargo, musamman a ce calcitonin hormone, an fahimta ko, iodine, su vitamin K, su vitamin D, an fahimta ko, duk sinadarai da suke ba wa ƙashi gudunmawa, to waccan ricket and rachitis ɗin shanye su take yi. Haka kuma sikila ma idan aka samu gurɓatar jini, to bone marrow ya gaza aikinsa, shi sinadarin da yake shiga cikin bone marrow, ai bone marrow baya iya karɓar sinadarin ya iya samarwa da ƙashi gudunmawa, sannan ya samar da new cells.
And safety cells, kyawawan cell da sababbin cells. Don haka dole jiki ya rikice. Wato shi sikila wanda yake AS da AS ya auri mace, za su dinga haihuwar SS. Dan uwa, wallahi azim akwai mafita. Kimiyya ta Muhammadiyya, kimiyyar musulunci, tunda ta ce mana wato inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. A cikin tafkirin malaman asali suka binciko maganin da zai dakatar da konewar jini. Gashi Albizia Shiba Liyari, shine garin katsari. Ko ka samu wato ainihin shi garin katsarin, ka nika shi, ka haɗa shi da fara albasa, ka nika su a dinga sha a shayi, to zai tsaye da konewar jinin. Sannan duk wani annoba da ke cikin jinin to zai iya dakatar da shi. Wannan kuwa product ne da kuke gani wanda muka haɗa shi da haɗe-haɗen kayayyaki masu yawa kamar Amirat. Duk matsalar ciwon ciki, ihon kukan, rashin sukunin da mai sikila yake samu, kana bashi wannan, in Allah ya so ya yarda zai saurara. Wannan kuma gurɓatar jinin, ƙonewar jinin, shi antibody ne. Gashi nan antibody Almanafi syrup, da ka ba wa mutum yanayin shansa, to in Allah da zai daidaita jinin, zai tsaida duk wani annoba. Ga wata zuma da muka yi. Ita wannan zumar, wato ita kuma abin da take yi antioxidant. Duk abin da zai shiga hanta, duk abin da zai shiga koda, duk abin da zai shiga saifa, duk abin da zai taba duk wani internal part and external part, to zai dakatar da wannan ƙwayar cutar ya ƙone ta da izinin Allah. Kamar zuma ne, ba zuma ba ne. Wannan kuma calcium ne da kuke ganin sa. Calcium ne muka haɗa shi, muka tankaɗe shi, muka rera shi, natural calcium da ka bayar sai ya kashe yana growing, yana haɓaka, ina girma, ina ƙoshi da sauransu. Za a ga yaro yana gudu, za a kashin ya daina ramewa da sauransu. Wannan kuma da ka gani wato ainihin oil ne, mai ne. Shi wannan man shi ma bincike muka yi muka ga in kashi, in jini ya yi duhu, ya sanya jinin ya zama redness maimakon darkness, wato jajazur, ya tashi daga me ainihin darkness, baƙiƙirin. Sannan kuma idan jinin ya daskare, ya yi kauri, sannan ya tsinka jinin ya zama ina function zagayawa ta kowane ɓangare. Haka muka tsara shi. Sannan kuma abin mamaki, shi wannan duk ƙwayar cutar da take cikin jini wacce jinin ike raguwa, kwalitinsa ɗin ike raguwa, har da abin da ake kira platelet, ƙwayoyin ƙananan halittu ko cells na cikin jinin, an fahimta ko? Akwai kuma plasma, shi abin container ko kwangirin da ike ɗauke da jini, ike zagayawa, ike shigar da shi, manyan tufa-tufai da ƙanana, to wannan yana gyara shi kuma ina bashi fawa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sannan in ka duba wannan, duk annobar da ta shi boosting ma immunity ike, wannan antibody ne kuma boosting immunity ne. Sannan kuma ina ƙone ƙwayar ciwon daji, ina ƙone ƙwayar ciwon sikila, sannan ina dakatar da al'anemiya, shine al'anemiyatul minjaliya, ƙonewar jini. Haka ne, ganyen shayi ne ɗan uwa. Wajen ƙarin jini kuma sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓaure, in ka samo sassaƙen ɓaure, garinsa jajazur ne, to haɗa shi da garin farar albasa, a haɗa su guri ɗaya, a zuba babban cokali a kofi, a kawo zuma. In aka kawo zuma aka zuba a ciki, sai a kaɗa a bawa yaro ya sha. Yau ya sha da safe, ya sha da yamma, yanzu za ka ga jini ya ɓarko. Haka muka haɗa set dangane da ƙarancin lafiyar ƙashi da kuma mai ingancin jini. Da izinin Allah ba za a ƙara ƙara wa ɗanka jini ba da ihu da ciwon gaɓoɓi da ciwon ƙashi da sauransu. Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi lafiya. Naku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a cikin neman mafita ga neman waraka da neman waraka ga cutar sikila. In aka ce sickle cells and ricket and rachitis, ƙwayar cutar da take zama annoba ga ƙashin gangar jikin ɗan adam, wato skeletal system, ina nufin tsarin ƙwarangwal. 08033765825, 08023110225.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ɗan uwa, na gaya maka ganyen katsari, ganyen katsari, Albizia Shiba Liyari, haɗa shi, ka niƙa shi, ka gyara shi, ka fece shi, ka zuba masa fara albasa, ya tsaye da duk wata annoba da take cikin jikin ɗan adam mai sikila, wanda yake ɗauke da ciwon daji, kansa, gurɓata jini.
To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dama kamar yacce kuka sani, kamfanin Salanur bai tsaya a guri ɗaya ba, yana yin abubuwa da dama. Amma abin da ya kamata mu fara bayyana muku da cewa yanzu dama ta same mu wajen masu gurare da suke buƙatar artist wajen yin zane-zane da wani drawing da wani abubuwa da ya shafi sticker da sauransu. Muna yi kuma mun fara yi a cikin wannan lokaci. Haka zalika mutane na san za su iya tambayar cewa a wane guri ake yi kuma a ina aka buɗe ofis. Ba ofis ɗin da kuke zuwa karɓar magani, a nan za ku sami shigar da zanennukan naku da kuma waɗansu drawing da kuma plan na gidaje. Za ku same shi a layin Rumfar Shehu Rijiyar Zaki. Za ku ga akwai plaza wanda aka sa Alhamdulillah Plaza. To a nan za ku sami wannan guri ku shigar da abubuwan, kuma a shirye muke yi muku a kan lokaci da izinin Allah. Daga cikin abubuwan da mukan yi akwai calligraphic designing, shine wanda idan mutum yana da kamar gida ko kuma wani ofis zai iya yi wani, ko za ka iya ba da style ɗin wani abu da kake buƙata a yi, ko kuma irin abubuwa kamar haka. Kamar kaga wannan za mu iya cewa masu guri na littattafai, kamar inda suke sai da kamar Alƙur'ani da suke fansar da Alƙur'ani da sauransu. Sannan da gurare waɗanda ya shafi abubuwa dai gashi nan dai wanda akan business ɗinka za mu iya ɗaukar wani abu daga ciki ma designing ɗinsa ya zamto kamar kana sawa abu, shine calligraphic design. Akwai frame, shine frame ɗin kamar irin waɗannan. Kaga kamar wannan za mu ce frame ne wanda za ka iya sawa a gidanka, a falo, da irin dai gurare dai wanda mutane za su gani su ga wani abun sha'awa su kalla. To kaga kamar wannan yara ne suke kamar wasa da kamar jirgin leda da sauransu. To sannan kuma akwai abubuwa da dama dai za ka iya ba mu kamar hoton ma wani mutum, mahaifinka ne ko kuma wani wanda kake so babba, za ka iya ba mu hotonsa wanda kake buƙatar irinsa, mu ma shi, shi ma duk za mu iya ma da izinin Allah, ba matsala. To sannan kuma bayan wa'annan, bayan wannan da muka yi ma magana, akwai artist and designing. Shine artist kamar haka, za a ga a ƙofar guri ko kuma wata masana'antarka, za a ga kana da buƙatar ka kawo wani abu wanda kake yi, ka ɗauka a yi ma designing ɗinsa. Kamar akwai masu gurare na shopping da sauransu, shi ma duk za su iya ba mu wani abubuwa wanda ya danganci abu na shopping. Kamar mu ma kaga kamar wajen art ɗin daga ciki ne nan sai muka sa ma kamar hoto na wanda yake artist, to shine kamar wannan designing haka, kamar wani abu wanda shi ma kana buƙatar designing ɗinsa a cikin gida, wanda ko a waje ko kuma a wani masana'antar ka, shi ma duk za ka iya ba mu. Abin da ya shafi paintwork, shi kuma paintwork akwai mutane wanda suke da buƙatar za su yi wani taro ko kuma masu graduation na irin makaranta da sauransu, za su yi wata riga ce ko hula ce wanda zai zamto alama ce ta wanda aka yi da shi, to shi ma muna yi. Sannan masu guri, 'yan siyasa da sauransu, kamar wani gurare dai haka na taro, shi ma duk za a iya ma, wanda idan kana buƙata ko guda nawa ne, da izinin Allah shi ma za mu iya ma shi. Sai kuma fenti na gidaje. Fenti na gidaje nau'ikan kaloli waɗanda na zamani ne, Ba wai na da ba, za ga akwai fenti wanda waɗansu daban waɗanda ma ba harkar su ba za su iya yi. To mu akwai fenti da muka sa tanada wanda za mu yi ma, wanda ba kowane gidaje za ka je ka tarar da su suna yin su ba ko ana yin su, sai wanda ya san kala, ya san abubuwan da ya kamata a yi. Kuma idan kuma ma kana da naka wanda kake da buƙatar a yi ma, duk za mu iya ma da izinin Allah. Kamis Nura Salano, manaja na kamfanin Salano kuma social director na kamfanin Salano.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.